Lafiya abar riritawa, a lafiya abar alkintawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Dr. Imam Wada Bello. Ni ne darakta mai kula da lafiyar al'umma da kuma rigakafi na yau da kullum da na COVID a ma'aikatar lafiya ta matakin farko ta nan jihar Kano. To, ita cutar corona, wato kamar yadda cuta ce wacce take samuwa saboda wata ƙwayar cuta da ba a ganinta sai da madubin likita. Gungun rukunin corona viruses, wannan ƙananan ƙananan halittu ne wanda suke zuwa da cuta mai sarƙe numfashi. Shi COVID ɗin ai da aka saka mata wani ɓangare ne na corona virus disease, shine COV, amma 19 shekarar da aka samar da ita. Alamominta yadda take zuwa, kamar yadda aka sani, so tana zuwa da zazzaɓi mai zafi, ba zazzaɓi irin wanda aka saba ba. Za ka yan malaria ka tari, aƙalla za ka ga shi ba wai tari za ka yi na kwana ɗaya biyu ba, aƙalla za ka ga takan kai daga kwana 7 har zuwa kwana 14. Ana zuwa, to daga nan sai kuma sarƙewar numfashi, haki, takan taɓa kowane ɓangare na jikin mutum. Sannan ba a iya kawai faɗa a ce wai ai kamar da mutane suke faɗa, sai su ce ai ni ma na yi, sai an yi gwaji. To gwajin nan kuma shi ma ka san wani abu ne wanda yake, alhamdulillah, a Kano muna da cibiyoyi wajen sama da biyar, amma da farko an san irin tsaikon da aka samu wajen maya ma za a tabbatar da cewar eh, wannan corona ce, ba kawai mura da aka saba gani ba. A ciwon kai, zazzaɓi, gudawa, wasu har takan kai su ga suma, ɗaukewar numfashi idan aka samu severe wannan. So kusan wannan sai wanda suke irin ɗaukewar gaba ɗaya ka daina jin ƙanshi ɗin nan, shi ma yana ɗaya daga cikin alamominta, amma sai ya zama na cewar akwai history na travel a da kenan. But lokacin da aka fara samun kusan ta fantsama, ana samun massive a community ma, sai kaga mutane kawai an zo an musu test kuma sai aka suna da shi. Alhamdulillah, kala biyu: akwai wacce take za ka iya managing ɗinta at home, akwai wanda yake kuma fa sai fa an kai ka asibiti. Amma dai sannan canje-canjenta ya sa, amma duka sunansu duk cutar corona ce, amma sai an ɗauka ake gane wace iri ce, wace type ne. Mun yi alpha, mun yi beta, mun yi delta, mun yi omicron, an zo an yi yanzu ga sababbi yanzu da suke rikida saboda irin jiki. Kasan kusan wannan wacce ake gani yanzu ana ganin ta a matsayin a wayannan mutane masu ma'amala da jinsi, an fi ganin su, musamman wanda aka yi na kwana-kwanan nan, amma banda da aka gani a South Africa, an ga yadda ta yi wa India, an ga yadda ƙasashe da dama, mutane da yawa. Mu a nan Kano kaɗai sama da mutum 100 sun rasu, 126 ma to be precise. A yanzu haka muna da sama da mutum kusan 89 wanda suke ɗauke da wannan. Ko a jiya kawai mun samu mutum 27 wanda aka yi wa test aka tabbatar. So cuta ce wacce take da waves saboda yanayi. An ga duk lokacin da sanyi ya zo, damuna, takan karu saboda yanayi. Hanyoyin da ake ɗaukanta from person to person, ba a ɗaukanta kawai ta shaƙar iska, amma za ka ga hannayen nan namu kusan na ɗaya daga cikin hanyoyi da suka fi fantsama ta.
Ni ne assistant CCO wanda ke taimaka ɓangaren ɗaukar vaccine haka, magunguna da ake yaƙi da cututtuka. Sannan kuma muna taimaka, muna wayarwa da mutane kai akan wannan issue na corona. Sannan ni karan kaina, saboda muhimmancin wannan magani, wannan allura, na yi ta farko, na yi first dose, na yi second dose, har booster dose na yi. Kuma yana da kyau gaskiya mutane su wayu akan wannan magani. Allura da ake ba mutane yana da muhimmanci sosai. Sannan akwai misalai da za mu gani daga baya cewa akwai cututtukan da ta hanyar rigakafi aka yaƙe su, yanzu wanda babu su, kamar misali ƙyanda da sankarau, wanda mutanenmu sun san illarsu da cutarwar da suke a al'umma.
Amma ta hanyar wannan rigakafi gaba ɗaya yanzu sun zama tarihi. To insha Allahu mutane sun fara gamsuwa da wannan allura da ake, don mutane da dama za su zo, in ma ba su ci a ba su time da za su zo a yi musu wannan magani, su a musu wannan allura saboda ingancin ta su. Gaskiya mutane alhamdulillah ana daɗa karɓar rigakafin sosai fiye da baya, wanda da mutane sun mata fahimta wanda take yanzu, wanda mutane gaskiya sun gane cewa abun ba haka yake ba.
Allurar rigakafi ce sahihiya wacce aka tabbatar dukka a matakai na duniya da matakai wato na tsari na policy, kuma ba wani abu da aka yi shi cikin gaggawa, amma kawai an tabbatar da cewar saboda a kare al'umma daga mace-mace da kuma shan wahala da ake yi, ya sa aka sahale kamar yadda ƙasashen duniya suka yi. Najeriya ba za ta zama saniyar ware ba, kuma alhamdulillah muna ƙara godiya ga wanda suke taimaka mana, 'yan jaridu, shugabanni, wato musamman sarakuna, malamai da dukkanin masu ruwa da tsaki. Kuma mu ƙara zage dantse, kar mu je kawai mu yanki kati, mu tabbatar mun yi alluran nan. To alhamdulillahi, kamar yadda wato kusan za a iya cewa bincike ya nuna da kuma yadda tsari yake na policy kusan tun daga matakin duniya da Afirka da kuma nan Najeriya, wato mutane daga shekara 16 amma zuwa sama mu a nan Najeriya su ne waɗanda ake bawa allurar rigakafi ta COVID-19. Duk da akwai ƙoƙari yanzu da ake yi, idan ana duba da abin da yake faruwa da ƙasashe na Turai, za a ga cewar an samar da samfurin Pfizer wacce ake 'yan shekara 5 zuwa 'yan shekara 12. So amma mu a nan Najeriya har yanzu wannan kalar bata zo mana ba. So kaga zan iya cewa duk wani ɗan shekara 16 zuwa sama har ɗan shekara ko 100 daga dai wannan shekarun a yanzu wanda muke da su.
The reason why I specifically take the vaccine is to prevent myself, not myself, but also the people around me from contacting the coronavirus, and also to prevent the fast spread and to curtail the disease.
To alhamdulillah, daga farawa in za a iya tunawa mun fara da samfurin AstraZeneca, wadda ita ana ba da ita wato sau biyu ne, sannan bayan wata 6 za a iya ba da booster ga wanda ya cancanta. Sai ta Pfizer wadda kusan yanzu ita tafi ma aka fi samu, ita ana ba da ita bayan kwana 21 amma a ƙara ɗaukan wato second dose ɗin nan. Sai kuma Moderna, mun yi amfani da ita, amma yanzu bisa yanayi na bincike ta yi ƙaranci sosai, saboda haka policy ɗin ya canja. Duk wanda aka yi Moderna yanzu zai iya ɗaukan a Pfizer a second dose. Sannan sai kuma Johnson and Johnson. Wayannan duka kamfanoni ne wanda duniya ta sahalewa, kuma mu ma a nan sai da hukumomi wato wanda suke da ruwa da tsaki, musamman NAFDAC, ma'aikatar lafiya ta matakin farko ta tarayya, ma'aikatar lafiya ta ƙasa, da babban kuma kwamiti na steering committee da ake cewa akan karta kwana na shi COVID ya sahalewa. So wayannan su ne kusan a jadawali da ake bayarwa, wanda kuma alhamdulillahi za mu iya cewa da su aka kusan bawa sama da mutum miliyan 13 a Kano. Daga lokacin da muka fara phase 1, phase 2, phase 3 zuwa yanzu da muka fara Skills 3.0, kusan za a iya cewa sati kwana 12, 13 da suka wuce an ƙara ƙaddamar da sabon wato kusan wato wani strategy da ake tunani. Wato da muna targeting kashi 50 ne na mutane na jihar Kano 'yan shekara 16 zuwa sama. To yanzu an ƙara tunanin yanayin ya zami mu samu aƙalla kashi 70 na waɗannan adults, manyan mutane kenan da suke daga shekara 18 zuwa sama. To shine wannan jadawalin da aka kawo shi ta hanyar Skills 3.0.
Yanzu alhamdulillahi, kamar yadda ƙididdiga ta nuna, kusan za mu iya cewa mun samu kusan kashi 60 ma har da ɗoriya a kan target ɗin farko da aka bamu. Target ɗin farko a Kano ana targeting a yi wa mutum 7,311,767. To sai muka yi wa fiye da haka. Amma tsaikonmu shine wanda suka zama fully a cikin wannan wanda suka ɗau first mutum miliyan 7 ne. Wannan duka kowa da kowa mutum miliyan 13, da wanda ya ɗau ta farko, da wanda ya ɗau na biyu, da wanda ya ɗau booster. A wanda suka ɗau shi sa muka ɗan haura kashi 50 ɗin, mun samu miliyan 7,800 da wani abu wanda aka yi wa ta farko. Amma wanda suka dawo suka yi mutum miliyan 4, kusan miliyan 5 ne za mu iya cewa su ne suka dawo, ka gane, suka ɗau ta farko da ta biyu. Kuma akalla musamman a waɗannan guda biyun da na yi bayani, Pfizer da AstraZeneca da Moderna, duka sai ka yi sau biyu sannan ka zama fully vaccinated.
Aikatau da aikin ƙarfi jarin sai lafiya.
To kaga gaskiya zan iya cewa yanzu daga farawa zuwa yanzu, da farko ka san an yi abin ne in phases. Phase 1 sai aka yi targeting kawai ma'aikatan lafiya, which kamar ɗan kashi ɗaya kenan na mutanen da suke cikin al'umma. Alhamdulillah, a wannan lokacin nan duka wanda aka ba bai wuce 200,000 ba, ka gani. So bayan nan sai aka zo aka kaddamar da SCALES. Shi wani hanya ce da ake nuna yaya za a cimma wato mass vaccination strategy ne. Ta yaya za a bi kwararo, ta yaya za a je kasuwa, ta yaya za a je duk inda aka same ka, ka gani, a yi maka wannan a wurin aikinka ne, a masallacin Juma'a ne, ka gani, mass vaccination strategy ne. To a wannan shine sai aka yi na farko SCALES, sai aka yi na 2.0, shine wanda so akalla za a iya cewa da yanzu an ɗau shekara 2. To targeting nama na Najeriya shine a cikin shekara 3 zuwa 4 a tabbatar da cewar akalla kamar kashi 80 zuwa 90 ko 100 sun samu kariya daga wannan allurar rigakafi. To alhamdulillahi, wato babban nasara wato shine na farko shi SCALES in kansa. Idan ka kalla wani abu ne da ake muka kalli wato yaya za a yi inganta gudanarwa, service delivery, yaya za a tabbatar da cewar an kawo wa mutane wurin yin allurar nan kusa da inda suke rayuwarsu, inda suke zuwa kasuwa, inda suke zuwa makaranta, inda suke zuwa a asibiti. Abu na farko kenan. Ya za a inganta cewar samar da ita kanta allurar a mataki da yake cewa ingantacce. Allurorin nan da aka kawo mana su da farko sai kaga sai an samu wani yanayi na ajiye su wanda yake negative a temperature, minus 90 degrees, minus 20. Sai da aka samar da wannan fridge da kayayyakin ɗaukan sanyayawar. Kusan alhamdulillah duk sako da kusan duk asibitocinmu da muke da su ƙanana suna da wannan na'urorin da suke tabbatar da cewar allurar suna cikin wato ma very good condition. Abu na uku shine issue na accountability. Sai aka shigo da accountability da kuma harkar zamani. Sai aka fito da wani abu da ake ce masa EMID. Shi kamar electronic ma registers ne. Idan ka zo amfani da technology ɗin nan, alhamza ya taimaka ƙwarai. Za ka yi rijista a ɗakinka, wanda kuma ba zai iya ba za a iya assisted registration, cewar za a yi maka, ka ɗau lokacin da kake tunani kake so a yi maka, sannan kana yi kuma a tura maka SMS da wannan unique identifier ɗin naka kai kaɗai. Sannan banda wannan, ba duka ƙasashe ne suke da barcode ba a jikin katin. To wannan shi ma ya ƙara taimakawa har aka zo yanzu level na hotonka ma zai iya fitowa, because nan gaba za a dinga fara ba da electronic certificate banda wannan na katin da ake bayarwa. So wannan really, sannan da validation, sai aka saka wasu mutane su kuma aikinsu su zo su duba su ga tabbas kai ne din, kai aka yi wa, saboda yanayi Na ɓata gari da bara gurbi. Sannan wannan ya ƙara kimanta Najeriya. Ko wajen tafiya da ka zo aka haska barcode ɗinka a wasu ƙasashen, kawai sai a ga cewa eh, a to wannan ai tabbas yayi da gaske ne, ba wai da ƙarya ba, saboda ka san akwai a lot of challenges in terms of yanayin yadda wasu ƙasashen amma da wasu bara gurbi suke yin abubuwa. So sannan abu na uku shine communication. Yaya za a inganta ibin wayarwa da mutane kai akan mahimmancin ita wannan allurar rigakafi, abubuwan da kuke yi, abubuwan da gwamnatoci da masu taimaka mata suke yi wajen ganin wato kullum an wayarwa da mutane kai, an tabbatar da cewar yaya sahihan labarai za su dinga zuwa kunnen mutane ba na ƙarya ba. Akwai ƙaryace-ƙaryace da yawa da aka yi dangane da COVID. Wasu daga ciki an san su, wasu daga ciki kuma za a ga suna yawo ba bisa ka'ida ba. So wannan yanayin yadda za a shigo da 'yan jarida, masu ruwa da tsaki, manya-manyan hakimai, sarakuna, limamai, saboda idan ka duba za ka ga hatta manyan masallatai da manyan majami'ai ana yin allurar nan. To wannan karɓar da mutane suka yi gaskiya wato ya taimaka. A Kano akwai wani innovation da muka yi lokacin azumi. Saboda ganin yadda mutane suke, sai aka ce to shikenan, yanzu wani in ka je ka ce za ka yi mai allura da lokacin azumi, sai ya ga kamar ko bayan addini ya ba da dama. Sai muka yi line listing duka inda ake yin tafsiri da bayan an sha ruwa. Wannan abun ya taimaka mana sosai, is one of the innovation a manyan gurare, gidan sarki, duk inda ake yi. Kuma alhamdulillah an samu ɗan wannan hesitancy ɗin, amma a Kano ba mu samu turjiya dangane da, sai dai yanayin kawai mutane su zama cewa su they are reluctant. In kai musu ta ɗaya, so suke sai ka dawo, ka gane ko ka yi musu har gida. To ita kuma allura ba za ka iya ɗaukan ta ka bi gida gida gida. Strategy ɗinta shine sai dai a wayarwa da mutane kai, a bada jadawali na ina ne da ina ne da ina ne ake yi. Alhamdulillah, daga cikin irin wannan na san irin ƙoƙarin da aka yi wajen samar da wa mutane san ma ina ne ake yin allurar nan a kowane LGA, a ina da ina da ina da ina ake zuwa a karɓi wannan allura, saboda abu ne da za ka karɓi na farko kuma ka dawo bayan maybe wani kwana 21, wani sati 12, ka gane, ana tsammanin ka dawo. Sannan still wasu daga ciki muna bin su da SMS a reminding ɗinsu cewa to fa kwana kaza you are due, lokacin yin ka yayi. So wayannan gaskiya wato ya taimaka ƙwarai wajen ganin cewar an samu wannan ci gaba da aka samu, hatta kai alhamdulillah yanzu Kano za a ce daga kusan position na 32 daga cikin jihohi da muke da su 36, aka ba wa Kano award as the most improved states in terms of issue na COVID-19.
Ana ta wani jita-jita da wani yada labarai na kan Bahaushe da na ma rasa me zan ce dai yawa kanzon kurege akan cewar idan aka ma wannan allura bayan sati 2 za ka mutu. Dan ni akwai wanda ta faru a kaina irin haka, ya ce bayan sati 1 aka ce zan rasu. Na koma bayan sati 1 muka haɗu da shi, kuma ya ganni ɗana a raye. Ya ce to ai an ce bayan sati 2 ne. Bayan sati 2 na koma, dama biredi yake sayarwa, na koma na sai biredi a gurin shi. To gashi dai alhamdulillah, ni dai wannan allura babu wani abu da zan ce wa al'umma shine nan, sai dai su fito a yi musu gaskiya. Ba ta da wani abu wanda yake na wanda ake cewa yana kawo tsaiko ko wani abu, ko kuma kaga mutane sun ce za ta kawo musu rashin haihuwa da sauran abubuwa. Idan ka ɗauki kamar allurar a wannan polio da ake wa, shekara nawa ana polio, mutane ma ƙaruwa ma aka yi ma ba raguwa ba. To gashi nan dai alhamdulillah, ni ban san wani abu da zan gani wanda yake na makusa a wannan allura ba, gaskiya babu shi.
To kaga alhamdulillahi akwai lokacin da wato muka dinga ganin wasu na nuna wanda aka yi wa COVID idan ya saka wani kamar abun kwan fitila a wurin da aka yi sai ya kunna. Wani abu ne wanda yake ya ta ɗaukan hankalin mutane. Ko kuma ka ga mutum a ce wai idan ya liƙa ko kwabo ga wanda aka yi wa a wurin nan zai maƙale. Ko kuma wanda za ka ga ana cewa amma ai da aka yi ɗin su wa'annan manyan mutanen sirinjin nasu kamar ɓoyewa aka yi, ba allura aka ba su ba.
To, alhamdulillah, kaga babban abu dai shine we engage champions. Muka fara zuwa jami'o'i, universities, yara dai, dan samun irin influencers ɗin wanda su ma za ka ga yaro ne, peer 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 to peer ne, ka gane? So partners mu sun yi amfani da wannan, so kuma abin ya yi wajen ganin cewar kaga abokinka ya an faɗi labari, ya zo ya faɗa maka shi ya ji ya yi, kuma ba abin da ya same shi, ka gane? Sannan sai kuma role models, manyan gwamna da aka fara kawo alluran nan a Kano, shi ya fara karɓar ta da dispelling wannan. Kuma ba wai a'a cikin gidansa ba, sai ya tafi asibitin Murtala. Asibitin Murtala babban asibiti ne mai ɗumbin tarihi a Kano, wanda kowa ya san shine one of the public da kullum akalla za ka ga ana ganin sama da mutum 7,000 kullum har gobe, every blessed day, daga OPD zuwa abin da ya shawa kullum. So ya je nan aka fara masa, kaga. So wanda yake faɗar cewar tasa ba irin ta ragowa bace ba, kaga ai gashi nan ya gani, aka ɗauka a bidiyo, kowa da kowa da gwamnati da kowa da partners. Sannan sai kuma orientation da aka dinga yi, bita da muka dinga yi 'yan jarida wajen jawo hankalinsu da nuna musu hanyoyi na yaya ma wato amma ake tattauna irin waɗannan abubuwan, me ya za a samar da sahihannun bayani, ina ma za su samu su, wani site ya kamata a ce suna zuwa, so da a samu balance na duk abin da ake report. Wancan da suke kawowa za ka ga ba wai wasu ƙwararrun 'yan jarida ba ne, mutane ne kawai a gida, za ka ga ba su da wani ethics, ba su da wani abu. So jawo irin wannan. Sannan mun yi amfani da kuma 'yan Kannywood celebrities, su ma gaskiya sun ba da gudunmawa sosai. Amma banda 'yan jarida, na masu rubutu sun zo. Za ka ga kamar mass vaccination da muke tafiya, akwai lokacin da muka je Shoprite, just irin wannan stage play suka yi, amma a ranar nan mun yi sama da mutum 200 da yamma fa kawai aka je Shoprite da su, suka yi procession haka a lokacin na on their own, suka ɗauka, wasu they are supported by UNICEF, suka ɗauko motocinsu da 'yan kiɗe-kiɗe da waye, aka zaga cikin birnin Kano. To haka bayan nan Breakthrough suka yi supporting Kano also, shi kuma aka ɗau manya-manyan, muka samu irin 'yan adaidaita sahu ɗin, duk kowanne misali da bana na to ga abin da ake yi, gashi da yawa ka gansu ka ga kamar to ko su kawai kai wa kowane driver. To a haka aka dinga wayewa da mutane kai wajen ganin cewar mutum kasuwa yayi, mai adaidaita sahu yayi, dan celebrity yayi, ka gane? So shugaban sarakuna sun yi, malamai kuma alhamdulillah mun yi amfani sosai. Alfurkan suka fara ba mu dama, ranar Juma'a muka je bayan kafin a fara huɗuba, aka ba mu dama muka yi bayani. Sannan muka aji aji sansani sansani. Sannan bayan nan shi wato kan chairman da kansa, ni ne masa allura, ya ce wani abu ya same shi alhamza, ya zo zai tafiya, ya je Ethiopia or somewhere else za su tafi, ya ga irin duk inda ya je sai an mai wannan test. Amma wanda su kuma suka zama fully vaccinated, sai suka dinga samun very easy access, very easy access. So wannan really ba a ce to shi me yasa ya ƙi? Ya ga irin kuɗin da ya kashe a lokacin PCR ana yin sa wajen 30,000 da wani abu. So bayan ya dawo ya kira mu da kanshi, ce to ai yana ganin shi a zo a gaban jami'ansa, a gaban mutanensa. Ni da kaina na je da ragowar. A ranar mun yi sama da mutum 100 a cocinsa kawai. Sannan yi amfani da dama wajen ganin cewar ya kira ragowar fasto fasto wajen ganin cewar su ma sun karɓi wannan allura. To haka shugabanni na ɗariƙa a Kano, kaga shugabanni na Izala, shugabanni na 'yan Ahlus Sunna, dukkaninsu. So wannan leadership ɗin gaskiya wato ya taimaka mana. Sannan masarauta, muna da manyan kwamitoci na lafiya wanda su ma wato suke gogayya wajen ganin cewa sun wayar da mutane kai, kuma sun ba da umarni domin a tabbatar da cewar mutane sun sani kuma sun san muhimmancin ita wannan allurar rigakafin COVID. Annoba ce da ta leƙa gidan kowace ƙasa. Ba ƙasar a duniya yanzu da zaka ce wai yau ba ta yi confirming one case of COVID ko da azaba, babu. Sama da ƙasashe 200 da wani abu da ake da su a duniya.
Dalilin da na yi wannan vaccine ma saboda muna harka da mutane daban-daban daban-daban, saboda ni security ne.
So ba ka san da wa kake dan shiga shiga cikin jama'a ba, kai ne nan yau, gobe kai ne nan.
Ya danganta da wani iri ne. Rigakafi kyauta ne, babu ko sisi, is free, is effective. Duk inda duk wanda ya je aka ce masa ya biya kuɗi, to da Allah ya rahoton wannan abu. Gwaji akwai wanda ake biya, akwai wanda ake na kyauta. Duk lokacin da aka ce tafiya ta kama ka, za ka yi gwaji da kanka. Akwai cibiyoyi da san NCDC ta tanada wanda suke na biya ne. Amma idan rashin lafiya ce da kai yanzu ka zo manyan asibitocinmu, ko sisi, kana ɗan Kano, ko sisi ba bai dace a karɓa ba, a karɓa, kyauta ne. Amma na tafiya wannan sai ma ka yi an yi linking da fasfonka, sannan ya zama na ce kamar mahajjata yanzu da suka zo suka tafi, kaga su ma kyauta aka yi musu. So a da da farko komai, to amma saboda yanayi, ka gane, na wato su kayayyakin aikin da sauransu, shi yasa ga masu tafiya ana biya. Amma ga wanda yake mara lafiya ne, ko yanzu ka kira wannan layin na karta kwana ko ka je cibiyoyin da ake yin wannan, za a yi maka wannan gwaji kyauta. To kirana shine a san rigakafi ya fi magani. Cutar COVID har yanzu tana nan, alhamdulillah, tana yin sauƙi sosai, kuma sauƙinta shine saboda wannan gagarumin nasara da muka samu na samar da allurar rigakafi. Mutane su yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun tabbatar da sun samu wannan cikakken kariya daga wannan allurar rigakafi. Idan ka yi na farko, ka yi ƙoƙari ka dawo a yi maka na biyu. Idan ka yi na biyu kana ganin cewar ka cancanta a yi maka booster ɗin nan, ka yi ƙoƙari ka je. Wanda bai ba ya faɗa wanda ya yi. Alhamdulillah, shekara 2 da kusan rabi yanzu, da za a ce za a mutu daga wannan kamar yadda wasu suke faɗa, kaga da ta na ai. To amma alhamdulillah, sai lafiya ma da aka ƙara. Da yawa wasu za su faɗa maka wasu sun daina mura, wanda da suke habitually suna mura. Kuma mu ƙara zage dantse, kar mu je kawai mu yanki kati, mu tabbatar mun yi alluran nan. Kati kawai ba zai, na faɗa maka yanzu yadda muke yi, idan na ƙarya ne nan da nan za a iya ganiya. Kuma idan aka kama ka, to ka sa kanka a cikin wani babban matsala. Yanzu target ɗinmu shine aƙalla kashi 70. To mu yi ƙoƙari mu samu wannan, mu ribaci wannan wato dama, dan ba mu san nan gaba me zai je ya zo ba, da sai mutane ta yiwu sun zo suna nema da kuɗinsu masu rasa.
Na maka take ibodo sama za a je har cewa rayuwa a bar riritawa, lafiya a bar alkintawa,